Na hana su zuwa da waɗanda ke hanya. Musamman muna miƙa cikakken godiyarmu ga Alhaji Musa Kwaron Ganuwa, ciyaman na garejin Milena, na da shi da tawaga shi da suka samu wannan halarta. Na biyu, muna godiya ga Alhaji Bello Easy, ciyaman na tsohuwar kasuwa, tare da shi da tawagarsa. Sannan muna miƙa cikakken godiyarmu ga Alhaji Muktar, ƙungiyar 'yan kayan miya, shi ma muna mun da godiyarmu gare su da shi da tawagar shi. Akwai Alhaji Lawali Baro, ƙungiyar 'yan a saura, da shi da sakataren shi da suka samu zuwa, su ma muna miƙa cikakken godiyarmu. Muna fatan Allah ya albarkace mu, ya ba mu ikon gudanar da abin da muke buƙata mu gudanar, musamman ga kasuwancin jihar Zamfara, hususan ga kasuwancin Gusau baki ɗaya. Sannan muna miƙa godiya ga Khalifa Bebeji Communication da shi da tawagar su, sun ɗazu muna tare da su. Na gaba akwai ciyaman na kasuwar Tudun Wada, Alai Ismail Mai Hatsi, shi ma muna miƙa cikakken godiyar mu gare shi da samun halarta wannan wuri. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba sai mun miƙa cikakken godiyar mu ga Alhaji Kabiru Garba ya Musa, ciyaman Zamfara State Communication, shi ma yana wannan wuri. Muna godiya ga duk waɗanda ka zo, kuma Allah ya albarkace mu, Allah ya sa mu cimma gaci ga abin da muka so. Na godiya.
Wannan gwamnati mu mun sai na kwana, mun san kuɗin da aka tashi, irin gudunmuwar da ya bayar ɓangaren aljihunsa, ɓangaren 'yan kasuwa, mabiya masu goyon bayan shi. Duk inda ake shiga cikin ta daban ta Zamfara waɗanda ba ta ƙarshe ba, domin neman goyon baya a madadin ƙungiyar 'yan kasuwa, matasan 'yan kasuwa ta jihar Zamfara. Ba mu ɗebe ba kowa hula ba. Malam Sama'il Lawali, mu mun san baban zaha da wata muke ƙoƙarin tallata ga al'umma. Mutum ne wanda ya daɗe yana kasuwanci, tun yana ɗan aike har ya kai shi yana aiki. Abin da ke nufi da yana ɗan aike, tun bai san abin da yake yi. Ana aika shi sau abinci, ana aika shi gyaran menene, ya buɗe shago, ya kakkaɓe, ya shirya. Yau an waye gari Sama'ila yana nashi, ya haifar da yara wanda suka dogaro da kansu. Sama'ila Lawali magidanci ne, ya yi aure, yana da 'ya'ya, yana da yara waɗanda ya yaye ƙarƙashinsa. Duk wanda zai iya koyar da wani kasuwa har ya yaye shi ya zama mutum, mutum ne wanda za a iya bi, ko mutum ne wanda za a iya ba goyon baya ko ina, ba za a ji kunya ba. Bisa ga haka muka ga ya dace mu kira gangami irin wannan, da inda sako ya kai da wanda bai kai ba, da wanda Allah ya ba ikon halartowa da wanda bai Allah ya ba iko, muna so sako ya kai ga al'umma. Wannan haja ta Sama'ila Lawali ɗan kasuwa ne, ɗan gwagwarmaya. Muna fata in Allah ya ba shi wannan kujera, tare da shawarwarin hannaye na masu kafaɗa daga bana da bayana da na sama mu, in Allah ya yarda muna tabbatar da zai ba da haɗin kai, zai ba da gudunmuwa ta 100% kasuwanci. Muna fata, domin wannan al'amari yi ne na Allah, ko ba wani hito ba ne ga dangadan dole sai Sama'ila ya zan shugaba. Duk wanda Allah ya ba, mu shi muke ba shi goyon baya, amma dai mu muna ganin hajar mu ta ita kowa, domin mun gwada, mun gani, mun auna, mun jinjina, duk inda ake da ɗan takara muna iya gwada shi kuma muna hidda shi, ba za mu ji kunya ba insha Allah. Bisa ga haka muna kira ga 'yan kasuwa da kasuwar baki ɗai, ita kasuwa ce gidan albarka, tumbin giwa ce. Sannan Sama'ila Lawali mutum ne wanda an ka sani mai gaskiya. Duk wanda ya riƙe gaskiya ya haɗa da amana, to mutum ne wanda ya zama ya cancanci shugabanci. Wannan kujera da kuke gani ta Gusau Local Government ba ita ya so ba, don bai da buƙatar shugabanci. Muna ɗaya daga cikin wanda muka tilasta shi ya zo ya rena, ya gwada mu gani, domin mun san zai iya. Da kyar da suka zo shi tare da mahaifa muka tilasta shi tsaya wannan takara. Muna roƙon arziki, muna roƙon alfarma gare ku, a taimaka mana da addu'a ga wannan ɗan takara namu. Sannan inda hannunmu ba zai kai ba, muna fata, muna roƙon arziki gare mu da mu su kai ɗan takara ga namu ga inda ba mu iya kaiwa. Gwargwado an san inda al'umma na cewa ko na allazi da nashi amanu, wani ko kafa mai ke zuwa da shi.
Wannan al'amari ne wanda jajirtacce ne, wanda ya san abin da kasuwanci yake ciki. Kuma ga wanda ya san abin da kasuwanci yake ciki shi ya dace a yi. Bisa ga haka muna ƙara godiya ga al'umma, muna kuma ba da haƙuri da ban fara wannan taro cikin lokaci ba. Dan ɗan kasuwa ka shi daga wajen shi minti 15 sai ɗaga. Balle halin da ake ciki yanzu ana waya da waya. Muna fata Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya taimaki wannan gwamnati da gwamnati Dauda Lawal Dare. Allah shi iya mashi, ya tsaya mashi, ya hana shi kunya duniya lafiya. Bukatocin mu kuma na nesa na kusa wanda muke nema da Allah subhanahu wataala shi ke biya. Muna fata Allah ka biya mana, Allah ka yayi mana damuwa, Allah ka kawo mana nasara, ka kawo mana zama lafiya, ka kawo mana ci gaban kasuwanci da kasuwa a wannan jiha da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zuwa ga shugabanni na jiha waɗanda suka samu halartar wannan taro namu mai albarka. Duk da yake duk abin da zan faɗa mai gabatarwa ya riga ya faɗe shi, illa sai dai mu yi ƙarin bayani akan abin da za ku ji daga bakinmu insha Allah. Makasudin fitowar wannan takara, ko in ce wannan neman kujera, mun fito ta ne ba don kanmu ba, mun fito ta ne domin al'umma, domin al'umma su na ba mu damar cewa mu fito, su na zo da shawarwarin cewa ya kamata mu fito mu nemi wannan kujera, ganin cewa za mu iya, ganin cewa ga yadda halin da kasuwanci ya faɗa a cikin jihar mu. Shi ne muka ga ya kamata to mu hito domin mu ga gudunmuwar da muke iya bayarwa ta fanni daban-daban, domin mu ga hanyoyin da za mu rawaɗo da kasuwanci a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Abu na biyu da nake so in faɗa a nan, kowa ya san halin da kasuwancin mai yake a jihar Zamfara. Duba da nan Gusau ita ce capital, ita ce babban birnin jiha a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Nan ne ya kamata a ce kasuwanci yana rolling kamar yadda sauran jihohi suke. Idan muka duba tarihi a shekarun baya da na wuce, tun kayan samun Zamfara State, mun ji labarin cewa kaf a faɗin arewacin da tsakankanin Sokoto da Kano da Kebbi da dai sauran makwabtanmu, babu jihar da ta kai Zamfara kasuwanci, musamman Gusau. Muna da labarin cewa wasu kayayyakin ma Kano da Sokoto sai sun shigo Zamfara sun ɗauke su. To amma mun cimma kanmu cikin wani lokaci na taɓarɓarewar rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar kasuwanci, har ya samu ka tsinci kanmu a cikin wannan hali da muke ciki na taɓarɓarewar kasuwanci. To alhamdulillahi mun samu wannan hali saboda rashin shugabanci. Zamfara kowa san cewa ba mu taɓa samun shugabanci ba a fannin kasuwanci ba. Kusa in ce ba mu taɓa samun shugabanci ba sai lokacin tsohuwar gwamnati ta Matawallen Maradun, wadda aka samu ƙungiyar 'yan kasuwa ƙarƙashin Alhaji Balan Bayes. Ina tunanin cewa wannan ƙungiya ta Balan Bayes ita ce za a cewa duk ɗan kasuwan Zamfara ita ce ya sani takamaiman ƙungiya ta 'yan kasuwa ta jihar Zamfara. To bisa ga haka muna tunanin cewa waɗannan shugabanni da suka wuce, muna tunanin cewa idan suka zo za su kwatanta mana adalci da kuma bin hanyoyin da ya dace ta yadda za a farfado da kasuwanci a cikin jihar tamu. To sai ga aka samu aka san hakan. Amma a cikin ikon Allah, Allah ya kawo muna sabuwar gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare. Insha Allah muna tunanin cewa kasuwancin Zamfara zai tashi. Duba da kowa ya san cewa Dr. Dauda Lawal Dare mutum ne ɗan kasuwa, mutum ne wanda ya damu da sha'anin kasuwanci da kuma fanni daban-daban. Dr. Dauda Lawal Dare, idan ba mu manta ba, a duk lokacin da ya je kamfe ko kuma lokacin da kuka yi zama da shi, ya za ku ji yana faɗin cewa kasuwancin Zamfara ya lalace, kasuwancin Zamfara ya mutu. To da izinin Allah, idan Allah ya bashi wannan kujera, in Allah ya soya da za a duba hanyoyin da za a taimaka ma 'yan kasuwa. Kuma alhamdulillahi, cikin ikon Allah da addu'o'inmu da taimakon Ubangiji, kuma Allah ya bashi wannan kujera. Muna kyautata zan cewa insha Allah Dr. Dauda Lawal Dare zai share mana hawayenmu a fannin kasuwanci da ma hanyoyi daban-daban.
Abu na uku da nake so in faɗi, duk da yake an riga an faɗe su, muna da manuhohi masu yawa waɗanda muke da ƙuduri idan Allah ya bamu wannan shugabanci na Gusau Local Government na 'yan kasuwa, za mu yi ƙoƙarin mu tabbatar da su ba. Amma muka zaɓi manuhohi guda biyar waɗanda muke sa ran cewa insha Allah za su yi ma al'umma daɗi, kuma idan Allah ya bamu wannan shugabanci za mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar da suwa, amma sai tare da haɗin kanku. Ajanda ta farko da za mu fara da ita idan Allah ya bamu wannan shugabanci ita ce samar da haɗin kai. Samar da haɗin kai, ta wace hanya za mu samar da haɗin kai? A hakikanin gaskiya kowa ya sani 'yan kasuwanmu na Zamfara kanmu ba haɗe yake ba. Kowa ya san halin da muke ciki na rashin haɗuwar kai. Yau Zamfara ba mu taɓa cewa ba mu taɓa wayan gari ba an ka ce yau gashi an yi gagarumin taro wanda za a cewa eh lallai 'yan kasuwar jihar Zamfara ne sun ka haɗu domin su tattauna su ji matsalolin da ka faruwa akan harkar shugabanci na 'yan kasuwa, ko matsalolin da ka faruwa akan shugabanci, ko matsalolin da ka faruwa akan sha'anin kasuwanci. Ba mu taɓa samun wannan damar ba. To alhamdulillahi, a ƙarƙashin shugabancin Alhaji Muhammadu Zubairu, ciyaman na 'yan kasuwa na jihar Zamfara, wanda aka yi a kwanakin nan, da ainihin sakataren shi Alhaji Shehu Haruna Meki, da ainihin ma'ajin shi Alhaji Nasidi Mai Kusa, a ƙarƙashin su muna sa ran cewa da taimakon Ubangiji da taimakon gwamnatin jihar Zamfara, da izinin Allah muna sa ran za a warwado da kasuwancin jihar Zamfara fanni daban-daban. Muna nan kan ajandar mu ta farko, ta wace hanya ce za mu bi mu samar da haɗin kai ta 'yan kasuwa? Idan muka duba muka shiga cikin lungu da saƙo cikin kasuwanninmu na wannan jiha, za ka isko cewa kawunan mun rarrabe suke a cikin kasuwanninmu. Za mu duba cewa tsakankanin mai shago da mai shago za ka ga cewa ba su jituwa. Za ka ga cewa a cikin wayannan kasuwanni babu shugabanci, ballantana har a samu haɗin kai. To idan Allah ya bamu wannan shugabanci na Gusau Local Government, da taimakon Allah da kuma taimakon ku 'yan kasuwa na kowace kasuwa, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun samu haɗin kan 'yan kasuwa na kowane fanni. Sai abu na biyu, samar da kundin tsari na constitution a kowace kasuwa, da tsabtace zaɓen shugabanci, da tabbatar da doka da oda a kowace kasuwa. Hakikanin gaskiya kowa ya san halin da muke fama da shiya a kowace kasuwa, duba da yanayin da ake ciki da kuma yanayin da mun tsinci kanmu. Za mu tabbatar da cewa idan Allah ya ba mu wannan kujera, za mu tabbatar da cewa kowace kasuwa cikin Gusau an samar mata da kundi na constitution domin tabbatar da doka da oda a kowace kasuwa da izinin Allah. Abu na uku, samar da hanyoyi kudaden shiga domin tallafawa 'yan kasuwa ƙananan mu da manyan mu. Ba wai muna noyan za mu ringa an san rabano ba a kowace kasuwa. Ya kamata mu yi koyi da sauran kasuwanninmu a kowace jiha. Yanzu idan muka duba jihohin da na ci gaba a fannin kasuwanci, za a ga kowace kasuwa tana generating na kuɗi a kan wannan kasuwar domin tabbatar da ayyuka, domin tabbatar da wasu matsaloli idan sun ka taso, ba sai sun je neman taimako wurin wani ba ko wurin gwamnati. A ƙarƙashin wannan kasuwar suna da halin da za su share ma kansu hawaye domin tabbatar da sun cimma abin da suke so. Idan Allah ya ba mu wannan kujera, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da mun cika wanga ƙuduri namu insha Allah a kowace kasuwa. Abu na hudu, idan Allah ya ba mu wannan shugabanci na Gusau Local Government na 'yan kasuwa, za mu samar da hanyoyin da za mu tsabtace kasuwanninmu da kawar da cunkoso da tabbatar da tsaro da kawar da sace-sace a cikin kasuwanninmu. Idan muka duba kasuwanninmu sun kasance kamar ƙofa buɗe, kowa na shigo su ta yadda ya ga dama. Ya kamata a ce a cikin kasuwanninmu mun tabbatar da muna da tsaro a cikin kasuwanninmu ta kowane hali.
Yanzu za mu duba cewa kasuwanninmu za ka gansu ana shiga su fili, wataƙila ma za ka isko cewa ko masu gadi babu. Za ka isko cewa kasuwanninmu ga shara nan ne ƙohonin shagunanmu, babu masu shara, babu masu kula da su. Kasuwanninmu sun koma da kasan bola. Yana da kyau mu samar da hanyoyin da za mu rinka tsabtace kasuwanninmu, sannan mu samar da hanyoyin da za mu ba da tsaro a kasuwanninmu. To ta wani hanya za mu tabbatar da wa'annan? Sai tare da haɗin kan 'yan kasuwa. Duba da ya kamata a ce kasuwanninmu su kasance yadda kasan ɗakunan kwananmu, amma mun bai da kasuwanninmu yadda kasan wanda ko dabba ba za ta iya zuwa ta zauna ba. To ya kamata mu kasance hakan ga kuma mu ba da haɗin kai. Idan Allah ya ba mu wannan shugabanci, in Allah ya soya da za mu san hanyoyin da za mu bi domin samar da tsaro da kuma samar da tsaftace kasuwanninmu. Ta wace hanya ce za mu bi? Ta hanyoyinmu 'yan kasuwa da kuma haɗin kanku. Kuma idan muka yi haka, insha Allah za mu tabbatar da cewa mun samar ma da matasa waɗanda ba su da aikin yi ta wannan hanya, insha Allah. Sai abu na biyar shine na ƙarshe, samar da main office a kowace kasuwa domin sauraron ƙorafe-ƙorafen al'ummar wannan kasuwa idan ya taso. Yanzu idan muka duba a kowace kasuwa a cikin garin Gusau, mun kasance cewa ba mu da shugabanci, ballantana har a ce mai main office wanda idan matsala ta taso nan ne office inda za mu je mu tunkara, mu ga shugabanni, mu haɗi musu ga abubuwan da ka faruwa domin su yi ƙoƙarin kawar da wannan matsala, amma ba mu da shiya. To muna kira ga 'yan kasuwanmu na kowace kasuwa, ya kamata mu haɗa kai mu samar da waɗannan ofisosa domin inganta kasuwancinmu, domin kuma haɓako da kasuwancinmu. Idan Allah ya ba mu wannan shugabanci, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun samar da waɗannan ofisosa zuwa ga shugabannin waɗannan kasuwa domin haɗin kan 'yan kasuwanmu a kowane fanni. Daga ƙarshe kuma ina mai ƙara miƙa godiyata ga dukkanin al'ummar da suka ba mu haɗin kai na halartar wannan taro namu mai albarka, da kuma ilahirin mutanen da na zo da waɗanda na zo tun da wuri da waɗanda na zo daga baya. Muna mu kowa barka. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da kun ka ansa wannan gayyata tamu mai albarka. Kuma muna neman haɗin kanku da kuma goyon bayan ku da kuma shawarwarinku akan wannan kujera da muke biɗa. Insha Allah, idan Allah ya ba mu wannan kujera, duk abin da za mu aiwatar sai tare da haɗin kanku. Kuma ƙofa buɗe take da duk wanda adda shawarwari ko wasu maganganu, za mu ba da ƙofa domin ya kawo muna shawarwari ne domin mu ga mun yi ƙoƙarin duba su, mu ga mun aiwatar da su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah shi mai da kowa gida lafiya. Ina son ɗaya ƙarin bayani ne game da abin da shugaba ya faɗi. Inda mun ka fito, gaskiya kowa ya sani cewa 'yan kasuwa ba su da wakilci nagartacce ga sha'anin gwamnati. Amma ga yanzu insha Allah 'yan kasuwa za su samu wakilci na managarci cikin sha'anin gwamnati da kowane irin al'amari. Kuma ƙananan 'yan kasuwa, dama ita gwamnati tana son muradin ta je hannun kowa da kowa, amma inda an fito ya taƙaice ga wasu daban. Ga yanzu kuma 'yan kun lura, waɗanda ka neman shugabancin ga mutane da tare da mutane, talakawa da tare da 'yan uwansu, kuma insha Allah sun san kukan danginsu, za su share musu hawaye insha Allah. Da fatan muna neman goyon bayan kowa da kowa, adalci ne zai gudana insha Allah. Kuma gwamnatin Dauda ta gudana tare da ƙalubale, kuma Allah ya kai ta, insha Allah mu ma za mu kai, kuma insha Allah kowa zai yi madalla da wanga shugabancin da izinin Allah. Kuma muna fatan kowa Allah shi mai da shi gida shi lafiya, shi taimake mu. Abinda muka fata ne alheri, Allah tabbatar mana da shi. Wuri ya kure, ina son da sallami kowa da gida.
A madadin jagora wanda muka halarci wannan zama, a madadin shi da shi da dukkan abokanin tahiya nashi, Honorable Ismail, da sauran baƙi ire-ire na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, sunana Kabir Garba Muhtar, wanda aka fi sani da Ya Musamu, kuma ni ne shugaba na 'yan kasuwa, wato masu harkar communication na jihar Zamfara. Dukkan wani mai sai da waya ko caja ko anything wanda ya shahi dai accessories communication, to ni ne shugaban shi.
Cikakken magana zan yi, ba wani dogon jawabi zan yi ba. Gaskiya na ji daɗin yadda na ga huskokin waɗanda muke tare da su a wannan wuri. Duk tahiya mai albarka, idan ka cimma masu matsakaitan shekaru a cikinta, matuƙar tahiya ce ta Allah, to akwai nasara a cikin insha Allah. Abu na biyu, shi wannan ɗan takara namu ciyaman, ko gemen shi dai kakkalla, matashin geme gare shi. Ina mai tabbatar ma wannan tahiya da izinin Allah subhanahu wataala, a madadina da dukkan ilahirin membobinmu, tunda wannan abu ne wanda ya shafi garin Gusau. Da izinin Allah muna tare da wannan tahiya dubu bisa dubu. Wa salamu alaikum.
Ni ne shugaban wakilin 'yan kasuwa na 'yan kayan miya ta jihar Zamfara. Wato ɗan ƙarin bayani kusan ɗan yi mashi ɗan takarar wanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi cikin 5 7 agenda da yake da su. To dukkan abubuwan shi guda biyar a ƙungiyar mu ta 'yan kayan miya ta tare shi tare shi a rubuce. So haka muna kiran shi Allah ɗan samu lokaci ya je gidan Alhaji Musa Sami Unguwar Gwarza, zai mashi ƙarin bayani da kuma manyan manyan da ya bashi na ƙarin ci gaba a kai. Bayan wannan kuma duk jihar Zamfara gaba ɗaya babu wata ƙungiyar ke da haɗin kai da goyon baya ko da kanta haɗe yake irin ƙungiyar kayan miya. Kowa ya sani ƙungiyar kayan miya ƙungiya ce wadda take da haɗin kai sosai 100%. Duk da cikin mutanen mu na yan kayan miya kuma da bambancin aƙida kuma da bambancin siyasa, amma dai shugabannin mutum da kuma farko har kawo yanzu mun yi tsaye tsayin daka mun tabbatar da cewa wani abu bai shigo mana jiki ba. A jihar Zamfara kowa ya sani, ban ce ma kowace ƙungiya ta kasuwa hula ba, babu ƙungiyar ta fita ɗan kayan mai haɗin kai a jihar Zamfara. Saboda mi? Na farko dai mu da bambancin a siyasa, muna siyasa, amma babu ƙungiyar kayan miya ba ƙungiyar kayan miya ciki. Kai daga cikin siyasa ka in ƙungiyar kayan miya ta shi kujera ya je ya sami ciyan kuma Alhaji Musa zai ba shi take kwakwafe cikakken bayani da haɗin kai da kuma nasarar da ke so samu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ismaila, ina miƙa farin ciki da godiya ga wannan kujera da Allah ya sa kai ne za ka shugabance ta, kuma Allah ka baka ita cikin sauƙi. Saboda munan ne ga matsayina na ciyaman na tsohon kasuwa, to kusan sai na kowa jin daɗi wannan kujera, ko muna fata alhairi zuwa gare ka. Allah ka baka ita cikin sauƙi, ya tabbatar maka ita da ya zama ta cewa ga abubuwan da ka faɗi, Allah ka baka ikon cikawa. Saboda gaskiya duk bayanan da ka yi bayanuna ne masu tsafta, kuma waɗanda su ne za su sa kasuwanci ya bunƙasa ya samu ci gaba a bisa tsaro da sauran tsaftacewa da kuma sauran abin da ya shahi kula da abin da ka shiga daga hituwa, don abin da ka addaba kasuwancin Gusau kenan. Idan ka tafi yanzu kai ta wazaje daban-daban, za ka ga duk abin da za ka yi yana daga ansa a bisa tsari, wanda idan lalura ta kama za ka ga shi shugaba ba zai ɗebi abu cikin aljihu ne ba ko membobi ne, a'a, wajibi ne komi zai zuwa yana daga abin da asusun da aka ɗan ajiyewa na abun nan ne ga kaga shi za a gabatar da wasu matsaloli da saurakin su. Waɗannan maganganun da kai na ji daɗin su, kuma Allah ka tabbatar ma, Allah ka sa mu dace, Allah ka baka wannan kujera cikin sauƙi, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna na Bello Easy, chairman na tsohon kasuwa, kuma ina tare, kana tare da goyon bamu, muna tare da goyon baka da izinin Allah. Masa'udun iko Allah sai kallo, mataimaki na zai dan ce wani abu kaɗan.
Na kusa da nesa, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alayhi Mas'ud mai kayan koli, wanda aka yi sin da cewa ikon Allah sai kallo. Kuma mataimaki ga Alhaji Bello Easy, chairman tsohon kasuwa Gusau. To alhamdulillah, wannan tafiya ta matasa ce yan uwanmu. Saboda haka ya zama wajibi gare mu ba da dukkanin goyon bayanmu da kuma haɗin kanmu akan ganin nasararta. Kuma insha Allah a madadin mu gabaki ɗaya tsohon kasuwa da duk kuma inda za mu faɗi a ji, za mu kai wannan sako na samun haɗin kan jama'a domin samar da ingantaccen kasuwanci a cikin wannan jiha da kuma samar da cikakken haɗin kai ga al'umma gabaki ɗaya. Domin samar da haɗin kan shi zai sa a samu nasara. Kuma duk wani abu wanda zai je ya dawo, to dalilin wannan haɗin kan da akwai za a samu cimma abin da ake so a samu. Ko da matsala ta taso, idan ga haɗin kai to za ta zo da sauƙi. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci a cikin wannan tafiya, kuma Allah ya ba mu ikon kwatanta adalci a cikin duk abin da muka sa gaba.
Da ƙarshe yana fata ga wannan ciyaman akan wannan neman kujera da yake, Ubangiji Allah ya bashi cikin sauƙi, Allah ya bashi wannan kujera cikin sauƙi, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake tsoro kuma ake haufi, Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.